والصلاة والسلام على رسول الله. يقول المصنف رحمه الله: ومن عقوباتها أنها توقع الوحشة العظيمة في القلب، فيجد المذنب نفسه مستوحشا قد وقعت الوحشة بينه وبين ربه وبين الخلق وبين نفسه. وكلما كثرت الذنوب اشتدت الوحشة. وأمر العيش عيش المستوحشين الخائفين، وأطيب العيش عيش المستأنسين. فلو نظر الآكل ووازن لذة المعصية وما توقعه من الخوف والوحشة لعلم سوء حاله وعظيم غبنه، إذ باء أنس الطاعة وأمنها وحلاوتها بوحشة المعصية وما توجبه من الخوف والضرر الدائي له، كما قيل: فإن كنت قد أوحشتك الذنوب فدعها إذا شئت واستأنسي. وسر المسألة أن الطاعة توجب القرب من الرب سبحانه، فكلما اشتد القرب قوي الأنس، والمعصية توجب البعد من الرب، وكلما زاد البعد قويت الوحشة. ولهذا يجد العبد وحشة بينه وبين عدوه للبعد الذي بينهما، وإن كان ملابسا له قريبا منه، ويجد أنسا قويا بينه وبين من يحب وإن كان بعيدا عنه. والوحشة سببها الحجاب، وكلما غلظ الحجاب زادت الوحشة، فالغفلة توجب الوحشة، وأشد منها وحشة المعصية، وأشد منها وحشة الشرك والكفر. ولا تجد أحدا ملابسا شيئا من ذلك إلا ويعلوه من الوحشة بحسب ما لابسه منه، فتعلو الوحشة وجهه وقلبه فيستوحش ويستوحش منه.
الله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin GRA a nan cikin garin Katsina, a wannan yammaci na Talata, daren Laraba, yau 28 ga watan Rabi'u Thani, hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1436, wanda kuma ya zo daidai da 17 ga watan biyu miladiya ta 2015. A wannan majalisi wanda muke karatu a cikin littafin nan mai suna Adda'u wad-Dawa, ko kuma Aljawabul Kafi liman sa'ala 'an ad-dawa'i shafi, na al-Imam Shamsuddin Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala, wanda kuma wannan shine darasinmu na 61 a jerin gwanan darussanmu. Wannan shine na 237. Malam yake cewa: faslun. Wa min uqubatiha annaha tuqi'u al-wahshata al-'azimata fi al-qalbi, fayajidu al-mudhnibu nafsahu mustawhishan qad waqa'at al-wahshatu baynahu wa bayna rabbih wa baynahu wa bayna al-khalqi wa baynahu wa bayna nafsihi, wa kullama kathratu adh-dhunub ishtaddat al-wahsha. Yace wa min uqubatiha, yana daga cikin uqubobin zunubi da saban Allah ga mutum ɗaya ko ga jama'a ko ga al'umma, annaha tuqi'ul wahshata al'azimata fil qalb. Zunubai suna jefa firgici da kewa a cikin, wato kewa babba a cikin zuciya. Fa yajidu muznibu nafsahu mustawhishan, mai laifi ya samu kansa a cikin firgici da kewa, Qad waqa'at alwahshatu bainahu wa bain rabbih, wannan kewar da wannan firgicin ya faru, ya auku tsakaninsa da ubangijinsa, wa bainahu wa bainal khalqi, da kuma tsakaninsa da sauran halittu, wa bainahu wa bain nafsihi, da kuma tsakaninsa da kansa, da karan kansa. Wa kullama kathratu dhunub ishtaddat alwahsha, duk sanda zunubai suka yawaita, to wannan kewar da firgicin sai ya ƙara tsananta. Mafi girman abin da bawa zai samu na ni'ima a rayuwarsa ta duniya da rayuwarsa ta lahira shine ya samu al'unsu bi rabbi, wato ya samu wato ɗeba kewa da kwanciyar hankali tsakaninsa da ubangijinsa. Wanda ita ce mafi girman ni'ima da bawa zai samu a duniya. Wanda kuma al'unsu billah, mutum ya samu ɗeba kewa tare da ubangijinsa, wannan maqamun ne min maqamatil ihsan, wani matsayi ne da bayin Allah waɗanda suka kai martabar ihsani suke samu. Mun yi magana a nan akan martabar ihsani kamar yadda malaye mana magana ta a baya, cewa yana daga cikin musifa da za ta auka wa mai tsoron Allah, rashin wanda ba mai saban Allah, shine za ta hana shi cimma martaba ta ihsani, wanda ita ce mafi ƙololuwar martaba da matsayi da daraja da bawa da zai taka a rayuwarsa ta addini, a rayuwarsa tsakaninsa da ubangijinsa. To al'unsu billah maqamun ne min maqamatil ihsan, bawa ya samu ɗeba kewa yayin da kowa yake cikin firgici da tsoro da razana, shi ya zama hankalinsa a kwance yake, yana jin Allah ta'ala tare da shi, kusa da shi, baya tsoron abin da zai kai ya komo, baya firgita da abin da zai firgita wasu. Wannan shine mafi girma ko mafi ni'imar da bawa yake samu yayin da ya ƙaurace wa saɓon Allah, ya kusanci Allah da ɗa'a, ya so Allah kamar yadda ya cancanta a so shi, ya nemi yarda Allah, yake ambatan Allah ba dare ba rana, yake kyautata ayyukansa matuƙar kyautatawa. Saboda shi wannan makami ko wannan matsayi ko wannan ni'ima ba ta samuwa, wato al'unsu billah baya samuwa ga bawa har sai ya tabbatar da abubuwa guda uku. Abu na farko, da wamu zikiri, ya zama na ko da yaushe yana tuna Allah. In ya tashi da safe, farkon abin da zai tuna shine Allah. Alhamdulillahi allazi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi an-nushur. Ya tuna ni'imar Allah ta'ala da ya yi masa na dawo masa da ransa bayan wannan bacci da ya yi, wanda Allah ta'ala ya bashi wata kariya ta musamman a ciki, ya kewaye shi da tsaransa da ni'imarsa, wanda da Allah ta'ala ya ga dama a cikin wannan baccin sai ya ɗauki ransa, wanda ruhinsa tana fita yayin da yake bacci, a lokacin da za ta fita kuma tana iya ta gamu da shayatinul insi, arwahu shayatinul insi wal jin, wanda za su iya halakar da ita, za su iya jefa ta cikin halaka da musiba. Amma Allah ta'ala ya tsare masa ruhinsa, ta gama wato yawanta, ta dawo jikinsa. Allah ta'ala ya tashe shi cikin irin wannan hali, ya ba shi irin wannan ni'ima wacce ba zai iya yi wa kansa ba, kuma duk duniya ba wanda zai iya masa ita. Sannan lokacin da ya zo kwanciya, ƙarshen abin da zai ambata shine Allah. Bismika rabbi wada'tu jambi, in amsakta nafsi farhamha, wa in arsaltaha fahfazha bima tahfazu bihi ibadaka as-salihin. Ya zama na farkon abin da zai tuna Allah, ƙarshen abin da zai tuna shine Allah ta'ala. Wa akhiru shay'in anta inda kulli haj'atin, wa awwalu shay'in anta inda hububi. Duk lokacin da ya zo bacci, ambatan Allah shine ƙarshen abin da zai gudana akan doron harshensa. Hakanan da ya tashi daga bacci, ambatan Allah shine Ƙarshen abin da zai gudana akan harshensa a cikin al'amuransa na yininsa da darensa gaba ɗaya yana sa Allah. Babu wani abin da yake sa shi ya gafala, ya rabkana gabarin ambatan Allah da tuna shi, zikru amrihi wa nahyihi, ya tuna Allah ta'ala ya umarce shi da kaza ya kuma hana shi kaza. Wannan dole ne mutum ya kasance tare da shi in yana son ya samu al'unsu billah, in yana son ya zamo mai samun ɗeba kewa da fitar masa da firgici a zuciyarsa, da fitar masa da razana da tsoro na kowane irin abu da zai kai ya komo. Dole sai an samu wannan tare da shi. Sannan an samu sidqul mahabba. Sidqul mahabba ya zamana yana da gaskiya, wato sansa ga Allah ta'ala ya zamana so ne na gaskiya. Sidqul mahabba kuma wato mahabbatin lahi ta'ala ya zamana sansa ga Allah ta'ala na gaskiya ne, ba zai yiwu ba sai ya yi soyayya ta ƙoli ga Allah ta'ala, ya yi cikakkiyar soyayya ta farko da ƙarshe ta zama ta Allah ta'ala ce, istikmalul mahabbati lillah. Sannan dukkan wani reshe da wannan soyayya za ta yi ta zamana tana da alaƙa da asalin soyayyarsa ta Allah. Sannan kuma ya kakkaɓe wannan soyayyar daga dukkan wani abin da yake kishiyantarta. Shi ne a samu istikmalul mahabba, a samu tafri'uha, a kuma samu alfaragh ko ifraghuha min kulli ma yudadduha min diddiha. Shine abin da yazo a cikin sahihaini hadisin Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu, wanda annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa thalathun man kunna fihi wajada halawatal iman, an yakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma, wa an yuhibba al-mar'a la yuhibbuhu illa lillah, wa an yakraha an ya'uda fil kufri ba'da idh anqadhahu Allah kama yakrahu an yulqa fi an-nar. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce abubuwa guda uku duk wanda suka kasance tattare da shi, to wannan tabbas ya samu ɗanɗanon imani a zuciyarsa. Da zamana Allah da manzansa su suka fi soyuwa a gurinsa sama da komai ba su ba. Kaga wannan shine kamalul mahabba, istikmalul mahabba. Ba wai kawai ka zo da aslul mahabba ba, ka ji kana son Allah, ka ji a ranka kana son manzan Allah. Ba wannan ne kadai abin da ake buƙata ba, wannan ba zai isa ba. Sai ka ji kana son Allah sama da yadda kake son kowa da komai. Ka ji kana son manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama sama da yadda kake son kowa da komai. Wannan shine istikmalul mahabba. Ya zamana komai naka zaka yi dan Allah, zaka bayar dan Allah, zaka hana dan Allah, zaka so dan Allah, zaka ki dan Allah. Man ahabba lillah wa abghada lillah wa a'ta lillah wa mana'a lillah faqad istakmala al-iman. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin wani hadisi na Abu Dawud wanda ya ruwaito daga Abi Umamah al-Bahili radiyallahu anhu, manzo Allah ya ce duk wanda ya so dan Allah, ya ƙi dan Allah, ya bayar dan Allah, ya hana dan Allah, to wannan shine ya cika imaninsa. Saboda komai naka ya zama dan Allah, ya zama na baka san wani abu sai dan kyakkyawar alaƙar wannan abin da ubangijinsa, sawa'un mutum ne ko wani abu ne na ƙyale-ƙyalen duniya. Idan ya kishiyanci san Allah za ka bashi. Wanda shi ne annabi sallallahu alaihi wasallam cikin mutane guda bakwai da ya ce Allah ta'ala zai sa su a inuwarsa ranar da babu wata inuwa sai tashi. Ce sab'atun yuzilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh. A ciki annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa rajulani, annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce da wasu mutane guda biyu Waɗanda suka zo suka so junansu don Allah, suka haɗu akan haka, suka kuma rabu akan haka. Da wani hadisi ne sahihi, Imam al-Bukhari da Muslim suka ruwaito shi daga Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu. Haka nan a cikin Sahih Muslim, hadisin Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa Allah ta'ala zai cira na gobe kiyama: "Aina almutahabbuna bi jalali, al-yawma udhilluhum fi dhilli yawma la dhilla illa dhilli." Ina waɗanda suke son junansu saboda ni, a yau zan sa su a cikin inuwata ranar da babu wata inuwa saitawa. Saboda haka yana daga cikin tamamul mahabba ko sidqul mahabba, wato gaskiyar soyayya ga Allah ta'ala, mutum ya so mutum ko ya so wani abu don Allah. Wannan shi zai hukunta masa ya so abin da Allah ta'ala yake so, ya so mahabballahi wa mahabba rasulihi, abubuwan da Allah yake so da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake so. Hakanan ya ƙi dukkan wani abin da yake shiyanci san Allah, kamar kafirci da shirka da munafici da riya da saɓan Allah. Dukkan wani abin da Allah baya son shi, shi ma ya ji cewa baya son wannan abin, yana ƙin wannan abin. Saboda haka ya so bayan Allah saboda Allah yana son su, ya so salihai saboda Allah yana son su, ya ƙi masu saɓan Allah saboda Allah baya son abin da suke yi. Wannan duka sai sun samu ne za a samu sidqul mahabba, wanda kuma sidqul mahabba ginshiki ne daga ginshikan samun al'unsu billah, mutum ya samu ɗeba kewa da ubangijinsa ta'ala. Sannan abu na uku, a samu ihsanul amal, tun ya kyautata aikinsa, ya bauta wa Allah kamar yana ganinsa. Idan baya ganinsa, ya ji cewa, ya amince, ya yarda cewa Allah yana ganinsa, da haka ya tsaya ya kyautata aikinsa iyakar kyautatawa. Inna Allaha ma'al ladzina taqaw wal ladzina hum muhsinun. Allah yana tare da masu tsoronsa, masu taƙawa, waɗanda suke masu ihsani. Wallahu yuhibbul muhsinin. Allah yana son masu ihsani. Hal jaza'ul ihsani illa al ihsan. Waɗannan abubuwa guda uku su za su sa bawa ya samu al'unsu billah, wanda yake gadar masa da ma'iyyatullah, ma'iyyatun nasri wat ta'yid. Ya zama na Allah yana tare da shi, Allah yana goyon bayansa, Allah yana ƙarfafarsa, kamar yadda Annabi Musa alaihi salam yake cewa mutanensa: "Inna kalla inna ma'iya rabbi sayahdin." Ku bar wannan magana, yayin da suka ce: "Inna lamudrakun", lalle mu za a cin mana, wato Fir'auna da rundunarsa za su cin mana. Ya ce: "Kalla, ku bar wannan maganar, inna ma'iya rabbi sayahdi, tare da ni akwai ubangiji na, shi zai dora ni a hanya." Wannan ma'iyya ita ce al'unsu billah. Yayin da suka tsorata, Annabi Musa alaihi salam bai tsorata ba, bai firgita ba, a nutse yake, domin ya san Ubangiji yana tare da shi. Ita ce ma'iyyar da ta kasance tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallama lokacin da yake gaya wa Sayyidina Abubakar: "Idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana." Ce kada ka yi bakin, kada ka damu, Allah yana tare da mu. Wannan ita ce ma'iyya wacce Allah ta'ala yake kasancewa tare da bawansa duk sanda bawansa ya kasance mai kusantar Allah ta'ala. Gwargwadon yadda zaka kusanci Allah ta'ala, gwargwadon yadda zaka samu wannan ma'iyya ta shi, yadda zaka samu al'unsu bihi. Yayin da wani abu ya tsorata ka, ya razana ka, ya firgita ka, ka nufi Allah ta'ala, to anan ne zaka samu mafaka, anan ne zaka samu wato ɗeba kewa, tsoronka zai tafi, nutsuwarka za ta dawo. Wa zannu alla malja'a min Allah illa ilai. Suka tabbatar da cewa babu wata mafaka, babu wata matsira da za su tsere wa Allah illa ilai, Sai dai zuwa gare shi. Shine wanda zaka ruga ka tafi zuwa ga wajensa yayin da kake jin akwai abin da zai tsorata ka. Ba za ka samu al'unsu billah ba sai ya kasance ka cire dukkan wani kwaɗayi na duniya daga zuciyarka. Zamana Allah ne a tunaninka. Komai ka samu ka riƙa jin daga Allah yake, kuma ka gudanar da shi kamar yadda Allah ta'ala ya umarce ka gudanar da shi akai. Wannan shi zai sa ka samu al'unsu billah. Da zarar bawa ya fanɗare wa hanyar Allah ta hanyar saɓansa, ta hanyar aikata zunubai, to yana ƙara nisa da Allah ne. Yana kuma ƙara nisa da Allah, yana ƙara samun kansa cikin wahalhalu da tsoro da firgici da kewa. Shi ne alwahsha ɗin wal khawf wanda mala yake mana magana a nan. Zai samu kansa cikin firgici, zai samu kansa cikin tsoro, zai samu kansa cikin kewa mai tsanani wanda wannan saɓan Allah ɗin yake gadon masa. Don haka bawa yana buƙatar ya kusanci ubangijinsa ta hanyar ɗa'a. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana faɗa cikin abin da ya ruwaito daga ubangijinsa azza wa jalla. Allah ta'ala yana cewa ma taqarraba ilayya abdi. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa Allah ta'ala yana cewa idza taqarraba abdi ilayya shibran taqarrabtu ilayhi dhira'an, wa idza taqarraba ilayya dhira'an taqarrabtu ilayhi ba'an, wa idza atani yamshi ataituhu harwala. Ce idan bawana ya matso kusa da ni daidai shibiri, wato daidai ɗani na ɗan yatsa, to ni kuma zan matso masa zira'i guda. Idan ya matso kusa da ni zira'i guda, to ni kuma zan matsa masa kamu guda, shine ba zan ƙara matsowa kusa da shi kamu guda. Don har kullum sakamakon Ubangiji ga bawansa yana ninninka aikin da bawan yayi. Lillazina ahsanu alhusna wa ziyada, man jaa bil hasanati falahu ashru amsalha wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Haka Ubangiji yake ninninkawa bawa duk sanda bawa ya aikata wani aiki na ƙwarai, wani aiki mai kyau, to Ubangiji in ya tashi masa sakayya sai ya ninninka masa. Saboda haka bawan da yake ambatan Allah fa huwa baina zikiraini, yana tsakanin ambato biyu na Allah ta'ala. Yana tuna Allah, to ya sani Allah ta'ala ya tuna shi kafin ya tuna Allah, sannan Allah ya tuna shi bayan ya tuna Allah. Allah ya tuna da shi kafin shi ya tuna Allah ya ambace shi, saboda shi ya kinsa masa shiriyar da har ya ambaci Allah, har ya tuna Allah. Saboda ka sai da Allah ya tuna da shi, shi ya tuna Allah. Sannan bayan ya ambaci Allah kuma Allah ta'ala ya sake ambatarsa, fazkuruni azkurkum washkuru li wala takfurun. Saboda ka yana tsakankanin ambato guda biyu. Idan bawa ya so Allah ta'ala, fa huwa bainal hubbaini, faqad ahabbahu Allah qabl wa ahabbahu ba'd. Kafin ya so Allah sai da Allah ya sa shi cikin masoyansa, don haka ya sa shi cikin masu san Allah, masu san da'a ga Allah, ya kinsa masa shiriyarsa. Man yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil islam, wa man yurid an yudillahu yaj'al sadrahu dayyqan harajan ka'annama yas'adu fis sama. Don haka sai da Ubangiji ya so shi, sannan shi ya so Allah, sannan kuma bayan wannan Allah ya so shi. Saboda haka yayin da bawa ya kusanci Allah ta'ala, to Allah zai matso kusa da shi fiye da yadda shi ya matsa kusa da Allah. Zai samu kusancin Allah ne kuma ta hanyar da'a ga Allah, ta hanyar da'a ga manzo sallallahu alaihi wa sallama, ta hanyar aiki da umarnin Allah da barin abin da ya hada, ta hanyar laliban abin da Allah yake so domin aikata shi, da barin abin da Allah ta'ala baya so domin guje masa, da sanin abin da Allah baya so domin guje masa. Wannan shi zai taimaka bawa ya samu unsi. Ashe kaga uquba ce ba kankanuwa ba ga bawa, saboda yawan saban Allah baya tuba, ya rasa al'unsu billah, ya zamana cikin wahsha, Cikin firgici da tsoro da rashin nutsuwa a kowane lokaci. Rashin nutsuwa tsakaninsa da Allah, saboda tsakaninsa da Ubangiji babu kyau. Kullum yana tsoron haɗuwarsa da Ubangijinsa. Randa duk ya haɗu da Allah, ya san cewa aikin da ya yi ba mai kyau ba ne, ya san cewa rayuwarsa ya gudanar da ita cikin abin da Allah baya so. Don haka kullum cikin wahsha yake. Sannan ya gamu da alwahsha, wato firgici tsakaninsa da sauran halittun Allah. Duk yadda ya kai ga ƙoƙarin ya samu soyayya ta mutane, ba zai samu ba. Ko da a fuska za a nuna masa ana son shi, za a la'ance shi a zuciya, za a ɓata shi a zuciya, a gefe za a soke shi, ko da a fuska za a nuna ana son shi, saboda bai so Allah ba. Don haka Allah bai jefa soyayyarsa cikin bayansa ba. Haka nan ya samu alwahsha bainahu wa baina nafsihi, shi karan kansa ya kasa nutsuwa da kansa, ya kasa nutsuwa ga kansa, yana firgici da tsorata kowane lokaci. Wa kullama kathratu dhunub ishtaddat alwahsha, ce duk sanda saban Allah din zunuban suka yawaita, wannan kewar da firgicin kuma sai ya tsananta. Wa amarru al'aishi aishul mustawhishin al-khaifina. Mala ya ce mafi ɗacin rayuwa, rayuwar waɗanda suke cikin kewa da firgici da tsoro, wannan ita ce mafi ɗacin rayuwa. Ko mai mutum ya mallaka, ko mai ya samu, kowane mataki na rayuwar duniya ya taka, kowane irin muƙami yake da shi, matuƙar babu nutsuwa a zuciyarsa da kwanciyar hankali, to cikin bala'i yake, cikin musifa yake. Babu ni'imar da ta kai ni'imar nutsuwa a zuciya. Shi yasa Allah yake cewa fa anzala sakinatahu alai, ya saukar masa da nutsuwa, saboda yana tare da ma'iyatullah, yana tare da wata alma'iyatul khassa, ce malaman tauhidi suke kiranta alma'iyatul khassa, ba alma'iyatul amma ba, ba wacce Allah ce wa huwa ma'akum aina ma kuntum ba. Wannan ma'iyya ce tare da kowa da kowa, Ubangiji yana ganin sa, yana jin sa. A alma'iyyal khassa, Ubangiji yana tare da kai, da taimakonsa, da agajinsa, da kariyarsa, da nasararsa. To wanda ya rasa wannan, babu shakka ba zai rayu cikin nutsuwa ba, cikin firgici yake. Wanda duk inda mai saban Allah yake, haka rayuwarsa take. Cewa atyabul aishi aishul musta'nisina, mafi daɗin rayuwa, rayuwar waɗanda suke cikin wato ɗeba kewa, suke cikin ɗeba kewa tare da Ubangijinsu, da Ubangijinsu ya ɗebe musu kewa, ya cire musu tsoro da firgici daga cikin zuciyarsu. Mala ya ce falau nazara al-aqilu wa wazana bayna ladhati al-ma'siyati wa ma tuqi'uhu min al-khawf wal wahsha la'alima su'a halihi wa 'azima ghabnihi. Mala ya ce da a ce mai hankali zai yi nazari, yayi tunani, wa wazana bayna ladhati al-ma'siyah, ya auna tsakanin jin daɗin da zai samu ta hanyar saɓan Allah, daɗin da zai samu idan ya saɓa wa Allah, ya auna wannan, wa ma tuqi'uhu min al-khawf wal wahsha, da abin da saɓan Allah zai jefa masa na tsoro da firgici, la'alima su'a halihi wa azima ghabni, da ya san mummunan halin da yake ciki, ya san girman asararsa, ya san asarar da ya yi a kasuwancinsa ba ƙanƙanuwa ba ce. Idh ba'a unsa ta'ati wa amnaha wa halawataha bi wahshati al-ma'siyati wa ma tujibuhu min al-khawf, tunda har ya sayar da wato kewar da zai ɗeba kewar da zai samu ta hanyar da'ar Allah, da amincin da zai samu a cikin zuciyarsa, da daɗi da zaƙin imani da zai riske shi, ya tattara ya sayar da wannan gaba ɗaya, ya yadda da wahshatil ma'siya, ya yadda da ya samu kewa da tsoro da firgici na saɓan Allah, wa ma tujibuhu min al-khawf, da abin da saɓan Allah yake wajabta masa Na tsoro. Fa in kunta qad awhashatka adh-dhunubu fad'aha idha shi'ta wasta'nis. Nake cewa idan har zunubai sun jefa ka cikin wahsha, wato kana jin cewa kowa baka yadda da shi ba, kana ganin kowa mai iya cutar da kai ne, malam ya ce fada'aha, to ka bar laifin mana, ka bar zunuban mana, ai hanyar samun abun ba wahala ne da kai ba. Fada'aha idza shi'ta, kaga dama sai ka bar zunubi, wasta'nisi, wannan ya sa ka samu al'uns, ka samu wannan wato nutsuwa da kwanciyar hankali. Mala ya ce wa sirrul mas'ala, sirrin mas'alan nan, anna ta'ata tujibul qurba min ar-rabbi, biyayya ga Allah tana wajabta kusanci zuwa ga Allah ta'ala, wanda Allah ta'ala ce wasjud waqtarib, kayi sujjada ga ubangijinka ka kusance shi. Duk sanda ka zama mai da'a ga Allah, to tsara matsawa kake kusa da Allah. Kana ƙara matsawa kusa da Allah kuma kana ƙara samun al'unsu billah. A hadisul qudsi, hadisin Bukhari, hadisin Abu Huraira da Bukhari ya ruwaito, hadisin man ada li waliyan faqad adana muharaba ولا يزال عبدي وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضته عليه ولا يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه فإذا أحببته كنت سمعه الذي يسمع به وبصره الذي يبصر به ويده التي يبطش بها ورجله التي يمشي بها ولئن سألني لأعطينه ولئن استعاذني لأعيذنه. Allah ta'ala ya ce bawana bai kusance ni da wani abu ba kamar ya kusance ni da abin da na farlanta masa. Ce bawana ba zai gushe ba yana kusanta ta da na filfilu har sai na so shi. Idan na so shi sai in zama jinsa da yake ji da shi, ganinsa da yake gani da shi, hannunsa da yake damƙa da shi, ƙafarsa da yake tafiya da ita. Kuma lalle idan ya tambaye ni tabbas haƙiƙa zan bashi, lalle idan ya nemi tsari na tabbas haƙiƙa zan tsare shi. Wannan shine ƙurbin da bawa zai samu zuwa ga ubangijinsa, alqurbul khas, kusanci na musamman, ba alqurbul am ba. Akwai kusanci na gaba ɗaya wanda kowane mutum ubangiji yana kusa da shi da iliminsa da saninsa. Wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Wannan alqurbul am ne, duk wani bawa, duk wani halitta haka ubangiji yake kusa da shi. Laqad khalaqnal insan wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid idh yatalaqqa almutalaqiyan 'anil yamini wa 'anil shimali qa'id ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. To wannan dukkan wani ɗan adam akan wannan matakin yake, babu bambanci tsakanin almu'min wal kafir ko wat-ta'i wal fajir, da mumini da kafiri, da mai saban Allah da mai yi wa Allah biyayya, duk a mataki ɗaya suke a wannan alqurbul am ɗin. Amma alqurbul khas, kusanci na musamman, wanda shine wannan abin da wannan hadisin yake nufi. Allah ta'ala zai kasance tare da kai cikin dukkan taharrukatuka wa sakanatuka, duk faɗi tashinka, duk kujuba kujubarka, duk kai ka komanka, ubangiji zai zama tare da kai. Da zamana ba za ka yadda ka sarrafa wani abu na ganinka ba sai inda Allah yake so, ba za ka sarrafa jinka ba sai abin da Allah yake so, ba za ka sarrafa hannunka ba sai inda Allah yake so, ba za ka sarrafa ƙafafuwanka ba sai inda Allah yake so. Wannan shine al-qurb al-khas wanda bawa yake samun shi ta hanyar da'a. Domin a hadisin cewa ma wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil Hatta uhibba. Wannan shine abinda malaman sunna suke faɗa, ba yadda malaman ittihadi da hululi suke fassara hadisin ba, da cewa za ka haɗe da Allah ku zama abu ɗaya, ko Allah ya shiga jikinka ka zama kai ma Allah. Ta'ala Allahu amma yaqulu adh-dhalimuna 'uluwan kabira. Wannan magana ce ta kafirci, kafircin da kafircin Yahudu da Nasara, kafircin da yake cewa kowa Allah ne, komai Allah ne. Mutum zai yi da'a, ya yi da'a har ya zama shi ma Allah. Wannan kafirci. Ba yadda za a yi Annabi sallallahu alaihi wa sallama da ya zo da tauhidi alhanifiyatu samha, ya zo da abin da Annabi Ibrahim alaihi salam ya zo da shi, a ce shi yake gaya wa bayansa, yake gaya wa bayan Allah cewa za su kai matakin da za su zama Allah. Hadisin yana ƙaryata wannan. To hadisin ya fara da maganar cewa bawa ne, akwai bawa, akwai al'abid, akwai al-ma'bud, akwai al'abid, akwai mai bauta, akwai wanda ake bautawa. Ce ma taqarraba ilayya abdi, kaga ashe akwai Allah, akwai kuma wanda yake shine bawansa. Ce wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya, kaga ashe akwai bawa wanda yake kusantar Allah, akwai wanda ake kusanta shine Allah. Kaga ashe abu biyu ne, ba abu ɗaya bane da zaka ce za su haɗe su zama ɗaya. Hadisin ya ce wala in sa'alani, kaga akwai as-sa'ilu, akwai al-mas'ul. Wala in ista'azani, kaga akwai al-musta'iz, akwai al-mu'az, akwai al-musta'az, akwai wanda yake neman, akwai wanda yake roƙo, akwai mai bayarwa, akwai wanda yake neman agaji da taimako da mafaka, akwai mai bada mafaka. Saboda haka shi karan kansa hadisin yana raddi, mafi bayyanar raddi ga waɗanda za su ɗauke shi su sarrafa shi inda bai dace. Saboda haka hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana tabbatar da wahdaniya ce ta Ubangiji da kuma matakin da bawa zai taka da zamo cikin bayin Allah na gargaru makusanta waɗanda za su zama ‘yan lele, ‘yan gata a gurin Allah, zama da addu'arsu ba ta faɗuwa. In suka buɗe baki suka yi addu'a, da gudu Allah yake karɓa addu'arsu. Ba su yi addu'a ba ta rasa, ta kasa sarɓuwa. Allah ya rantsuwa, wala in sa'alani la u'tiyanna wala in ista'azani la u'izanna. Haka mataki ne da bawa zai kai, ba zai same shi ba kuma sai da ayyukan da'a, bautawa Allah kamar yadda ya ce, kamar yadda ya aiko annabinsa sallallahu alaihi wa sallama. To shine malam yace sirrin mas'alar shine anna ta'ata tujibu al-qurba min ar-rabb, wa kullama ishtadda al-qurb qawiya al-uns. Duk sanda wannan kusanci ya ƙara tsananta, to sai kuma samun ɗeba kewar da nutsuwar ta ƙara ƙarfafa. Kana ƙara samun kusanci ga Allah, kana ƙara samun nutsuwa, kana ƙara samun kwanciyar hankali. Wal ma'siyata tujibu al-bu'da min ar-rabb, kuma saban Allah yana wajabta nisa daga Allah ta'ala. Mai saban Allah ƙara nesanta kansa yake da ubangijinsa. Wa kullama izdada al-bu'du qawiyat al-wahsha, duk sanda wannan nisan na saban Allah wanda saban Allah yake haifarwa tsakanin bawa da ubangijinsa, sai kuma wannan firgicin da tsoron da rashin kwanciyar hankalin kuma ta ƙara ƙarfi. ولهذا يجد العبد وحشة بينه وبين عدوه للبعد الذي بينهما. Saboda haka bawa, zaka ga bawa mutum yana samun firgici tsakaninsa da tsakanin maƙiyinsa saboda nisan da suka yi, zukatansu sun yi nisa da juna. Maƙiyinsa baya son shi, shi ma baya son maƙiyinsa.
Wannan nisan da zukatansu suka yi, sai ya riƙa jin wahsha. Duk sanda yake kusa da shi sai ya riƙa tamun tsoro da firgici. Wa in kana mulabisan lahu qariban minhu, ko da kusa yake da shi, yana ƙara ma matsowa kusa da shi, yana ƙara jin tsoronsa. Saboda me? Saboda zukatansu sun yi nisa. Zai gwammace gara ya gan shi shi kai shi kadai a ƙungurumin daji, ba kowa tare da shi, akan ya gan shi tare da abokin gabansa. Wa yajidu unsan wa qurban bainahu wa bain man yuhibbu. Hakanan zai samu kusanci, wato zai samu uns, ɗeba kewa, zai samu kusanci bainahu wa baina man yuhibbu, tsakaninsa da tsakanin wanda yake so, wa in kana ba'idan anhu, ko da kuwa ne nesa yake da shi. A nuskar ku ya ce wa yajidu unsan qawiyan, zai samu ɗeba kewa mai ƙarfi, nutsuwa mai ƙarfi a zuciyarsa tsakaninsa da tsakanin masoyinsa, ko da kuwa masoyin nashi ba kusa yake da shi ba. Mala ya ce wal wahshatu sababuha al hijab. Al wahsha shine firgici, sababinta shine hijabi, shamaki da bawa zai sa tsakaninsa da Allah. Ya zama na tsakaninsa da Allah ya sa shamaki. Me zai zama shamaki tsakaninsa da Allah? Yawan saban Allah. Saboda saban Allah shi yake lulluɓe zuciya tun tana faraƙal tana haske, da zama na zuciyar tana saban Allah ana yin sa yana baƙin ɗigo a kanta, a sake yi ya sake zama, sake yin wani ɗigon baƙi, haka har zuciyar gaba ɗaya ta rufe rub, ta yi baƙi ƙirin, ka zulumatin fil bahrin lujji min fawqihi mawjun min fawqihi sahab, zulumatun ba'daha fawqa ba'd, idza akhraja yadahu lam yakad yaraha, faman lam yaj'al Allahu lahu nuran fama lahu min nur. Haka zuciyar za ta zama baƙaƙirin, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam hatta yasira aswada mirbadan kalkuzi mujakhiyan, zama baƙaƙirin ta kife ta yadda babu wani alheri da zai shiga ciki ya zauna, kamar yadda kofi yake kifewa, ko in ka kifa shi babu wani abu kuma da zai shiga cikinsa. To wannan shine zai sa hijabi tsakanin bawa da ubangijinsa. Kalla innahum an rabbihim yawma idhin lamahjubun thumma innahum lasalul jahim. Azaba biyu ɗaya kan ɗaya, azabul hijabi wa azabul jahim. Ga azabar hijabi na samun shamaki tsakaninsu da Ubangiji, ba su samu ganinsa ba, ba za su samu al'unsu bihi ba, ba za su samu alƙurbu bihi ba, ba za su samu mahabbatihi ba, duk za su rasa waɗannan abubuwa. Sannan kuma azabar jahannama ta biyo baya, wal iyazu billah. To babban abin da yake jawo wahsha alhijabu, wa kullama ghaluza alhijabu zadat alwahsha. Duk sanda wannan shamaki tsakaninka da Allah, tsakanin zuciyarka da da'ar Ubangiji ya ƙara kaurara, to kuma lokacin firgicin da tsoron zai yi ta ƙaruwa, ya sha hauhawa. Falghaflatu tujibul wahsha. Yayin da bawa zai gafala ya riƙa mantawa da Allah. Allah ce wala takun minal ghafilin. Zamana baka tuna Allah, baka ambatansa, ka zama cikin gafalallu, to gafalan nan tujibul wahsha, za ta haifar maka da firgici da rashin nutsuwa. Wa ashaddu minha wahshatul ma'siyah. Mafi tsananin firgici, firgicin kuma da zai zo bayan saban Allah. Gafala za ta haifar da wahsha, sannan aka samu saban Allah kuma wahsha ta ƙara ƙaruwa. Sannan wa ashaddu minha wahshatu shirki wal kufr. Yayin da aka samu kuma kafirci, shirka da kafirci, To kuma wahsha ɗin, firgicin da tsoron sai ya ƙara ƙaruwa. Wala tajidu ahadan yulabisu shay'an min dhalika illa wa ya'luhu min alwahsha bihasbi ma labasahu minha, ko bihasabi ma labasahu minhu. Ce bawa, wato ba za ka samu wani ba wanda zai zama yana aikata wato ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa, ko dai gafala ko saɓan Allah ko shirka da kafirci, illa wa ya'luhu min alwahsha, sai kaga firgici da rashin nutsuwa a fuskarsa gwargwadon yadda yake aikata waɗannan abubuwa, gwargwadon saɓansa, gwargwadon yadda za ka gan shi kullum kamar ana binsa. Ba za ka taɓa ganinsa a nutsa ba, al'amuransa da a sakwarkwace suke. Wala tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina wattaba'a hawahu wa kana amruhu furuta. Ci kada ka bi wanda muka gafalar da zuciyarsa ga barin ambatanmu, zuciyarsa ba ta tuna mu, baya tuna umarninmu, baya tuna hana mu, baya tuna saƙon da muka aiko annabinmu da shi, baya tuna lahirarsa, baya tuna kabari, baya tuna mutuwa, baya tuna komai sai bin son zuciya. Sai dai ya bi son zuciyarsa, mai zuciyarsa take so shi yake so, menene zuciyarsa ba ta so shi ma baya son shi. Ya zama bawan zuciyarsa. Ittakhadha ilahahu hawa, ya riki san zuciyarsa shine abin bautarsa. Maimakon ya bi umarnin Allah, ya bi umarnin san zuciyarsa. Maimakon ya bar abin da Allah ya hana, ya aikata abin da zuciyarsa take so ko da Allah ya hana shi. Wa kana amruhu furuta. Allah ce al'amarinsa ya kasance a sakwarkwace, a lalace. Haka wanda duk zuciyarsa ya zama na tsakanin zuciyarsa da Allah akwai hijabi na gafla, ko hijabi na ma'asiya, ko hijabi na al-kufru wal shirk billah, to wani izdadatul wahshatu bainahu wa bain Allah. Ba zai taba zama matsatsi ba, sai ka riƙa ganin wannan a fuskarsa. Gwargwadon yadda waɗancan cututtuka suke jikinsa, gwargwadon yadda za ka ga wahshar ta wani tafi ta wani. Fata'alul wahshatu wajhahu wa qalbahu fayastawhishu wa yustawhashu min. Ya zama cikin firgici da tsoro, shi ma ya zama na ba a nutsuwa da shi. Inda duk ya zo tsoro kaffa kaffa ake da shi, ana ɗari ɗari da shi. Bayan Allah na ƙwarai ba sa son zama da shi. In ya zo guri Allah Allah ake tafi, in yana kula ka Allah Allah kake kurabu. Babu shakka wanda ya zama cikin irin wannan matsayi, asarar duniya ta tabbata gare shi. Wannan shine wanda yake rayuwa ta kunci. Man arada an zikri fa inna lahu ma'ishatan danka. Wannan shine al-ma'ishatu dank, rayuwa ta kunci, rayuwar da iyalanka ma, matanka, ƴaƴanka ba sa samun al'unsu bika. In kana gida za hankalinsu a tashe ki, Allah Allah suke ka fita, Allah Allah suke ka yi tafiya, Allah Allah suke a ce baka nan. Amma da zarar ka dawo su ji su a takure, a makare, su ji duniya ba abin da yake musu daɗi. Rashin ganin ka shine daɗinsu. Wannan rayuwa mai amfaninta ba kuma wanda zai samu irin wannan rayuwa sai wanda yake yayi baris da faɗakarwar Allah. Allah da ya halicce shi, ya san ɗabi'unsa, ya san abin da ya dace da shi da abin da bai dace da shi ba. Da zarar ya yi baris da wannan, to ƙarshen rayuwarsa za ta zama ma'ishatun danka a duniya. Har kullum cikin tashin hankali yake. Yahsabuna kulla sayhatin alaihim. Duk wani rugum da zai ji sai ya ji kamar kansa aka yi. Duk wani motsi sai ya ji da shi ake. Taka ko wucewa yayi ya ga an kalle shi sai ya ce an yi da shi. Duk wani motsi, yara ya ga suna wasa sun fashe da dariya, zai bi su da zagi.
Dan sun gan shi ne suke dariya. Kowane irin motsi zai ji kawai ana yin shi ne against him. Kullum tunaninsa ana na ana ta kulle-kulle, shi 'yan unguwan nan ya kula, 'yan unguwan nan suna nan suna ta kulle-kulle, akwai wani makirci da ake shirya mun ban sani ba, tare da cewa watakila ba wanda ba ya damu da me yake yi, amma zuciyarsa ta kasa nutsuwa. Ba komai ya gadar masa da wannan ba sai saɓan Allah, ɓata alaƙarsa da Allah. Saɓanin wanda zai so Allah, Allah ya so shi. Annabi ya gaya mana cewa Allah ta'ala zai gaya wa mala'ika Jibril, ina son wani ka so shi. Mala'ika Jibrilu ya yi shela cikin mala'iku, Allah yana son wani ku so shi. Sannan a saukar da soyayyarsa a cikin zukatan mutane. Saɓanin wannan da wancan, duk da ka gan shi a nitse, fuskar sana annuri na haske, yana walwala, kowa so yake gaisa da shi, kowa so yake ji kalamansa, kowa so yake masa addu'a. Amma wancan kowa guje masa yake. Ƙasa ta yi masa kunci, kamar yadda Allah ta'ala ya sifanta wa alal ladina khulifu hatta idza daqat alaihim al-ardu bima rahabat. Duk faɗin ƙasa ya riƙa jin shi a takure. Ƙasar Allah da ya ce inna ardi wasi'a, ƙasar Allah da take da yalwa, shi ya ji duk ta takura shi, ta masa kunci. Ba wani abu ba ne ya gadar masa da wannan sai saban Allah. Mala ya ce ya tsorata, ya firgita, ya kasa samun nutsuwa, kuma a kasa nutsuwa da shi. Shi ma duk inda ya je ana Allah Allah ya bar gurin, ba a san alaka da shi, ba a san komai a shigo da shi. Allah ka kiyashe mu.
ومن عقوباتها أنها تصرف القلب عن صحته واستقامته إلى مرضه وانحرافه، فلا يزال مريضا معلولا لا ينتفع بالأغذية التي بها حياته وصلاحه، فإن تأثير الذنوب في القلوب كتأثير الأمراض في الأبدان، بل الذنوب أمراض القلوب وداؤها. نعم، بل الذنوب أمراض القلوب وداؤها. نعم، وأدواؤها. نعم. ولا دواء لها إلا تركها. وقد أجمع السائرون إلى الله.
Mala ya ce wa min uqubatiha, wato uquba ta 32 wadda muka gama 31, wannan uquba ta 32, annaha tasrifu alqalba an sihhatihi wa istiqamatihi ila maradihi wa inhirafihi. Wato yawan saban Allah yana karkatar da zuciya, ya raba ta daga da lafiyarta da daidaitanta zuwa ga rashin lafiyarta da karkacewarta. Fala yazalu maridan ma'lulan, mai saban Allah, mai yawan saban Allah ba zai gushe ba mara lafiya, yana fama da cuta. La yantafi'u bil agdhiyati allati biha hayatuhu wa salahuhu, baya amfanuwa, baya morar abincin da yake biha hayatuhu wa salahuhu, abincin cikan da suke rayuwarsa ta ginu a kansa, hakanan abin nan salahuhu wato gyaruwarsa ta ginu akan wannan abincin. Fa inna ta'thira adh-dhunubi fil qulubi ka ta'thiri al-amrad fil abdan, wato tasirin zunubai a cikin zukata kamar tasirin rashin lafiya ne, wato rashin lafiya ne a cikin jiki. Bal dhunubu amradul qulubi wa adwa'uha wala dawa'a lahu illa bi tarkiha. Wato zunubai cututtuka ne na zukata, rashin lafiya ne na zukata, babu wani abin da zai warkar da wannan rashin lafiya illa tarkuha, sai barin wannan zunubi. To wannan ita ce musiba ko uquba ta 32 da malam zai yi mana bayaninta, Wadda take samun waɗanda suke saɓan Allah, ba sa tuba, suke gujewa biyayya ga Allah ta'ala, suke bin son zuciyarsu, to za su gamu, wato zukatansu za su, zuciyarsu za ta lalace, ta kamu da rashin lafiya, rashin lafiya mai tsanani da ba za ta warke ba sai ran da ya bar saɓan Allah. Kamar yadda jikinsa yakan kamu da rashin lafiya, la cututtuka su yi kace-kace da jikin, ya zama da babu abin da zai amfana da shi. To haka nan zuciya idan saɓan Allah ya yawa, rashin lafiya ne yake baibaye ta, ta yadda babu wani abin da zai amfane shi a rayuwarsa. Allah ta'ala ka tsare mu, Allah ta'ala ka ba mu zuciya mai tsoronka, zuciya wacce take mai lafiyayya, wacce take cike da da'ar Allah da manzansa, da san Allah da san manzansa. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.